So akwai bidiyon da na yi akan GG Agency, wato Golden Goose. So after na yi bidiyon, na samu tambayoyi da yawa iri da kala daban-daban game da GG Agency. So a wannan bidiyon na haɗa duka tambayoyin, zan muku full bayani game da GG Agency, ya mutum zai fara aiki da shi, tun daga yadda mutum zai buɗe account har yadda mutum zai fara samun kuɗi ya kuma cire kuɗinsa daga cikin GG Agency. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma wannan channel, sannan ku danna like ma wannan bidiyon. So idan dai ka shirya fara samun kuɗi a GG Agency, kana da buƙatar ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, saboda zan yi bayanin komai game da GG Agency a cikin wannan bidiyon. So da haka idan ka shirya, ni ma na shirya, bari mu fara. So da farko za mu fara da bayanin GG Agency. Menene GG Agency? GG Agency platform ne wanda ake CPA marketing a cikinsa. Idan kuma aka ce CPA marketing, shine cost per action, wato ana nufin, for example, abin da ake nufi a nan shine CPA marketing yana branches da affiliate marketing ne. Na san kun san menene affiliate marketing: idan ka yi selling za a baka commission. So shi kuma yadda CPA marketing yake shine, for example, kamar yanzu affiliate marketing, misali da a ce idan ka saida product kaza za ka samu commission. To shi kuma CPA marketing, ko baka saida product ba, kawai idan ka kawo mutum wannan yanda ake buƙata. Bari na muku example yanda za ku gane. Let's say mu ce ina da shagon da nake saida zannuwa. So shi affiliate marketing, idan ka kawo mutum ya zo ya siya zani a shagona, zan ce zan baka commission ɗin kaza. Shi kuma CPA marketing, idan ka kawo mutum kawai shagona, ko ya siya abu ko bai siya ba, in dai ka kawo shi shagona, to shi kuma zan biya ka. So haka shi CPA marketing yake. So za a iya baka offers da yawa wanda za a ce kawai ana buƙatar mutum ya yi sign up ne, ya sa Gmail ɗinsa ko kuma ya sa number wayansa kawai. Idan yana yin sign up, kai kuma za su baka wannan commission ɗin da suka ce za su baka na wannan offers ɗin. To akwai offers da yawa. So haka offers ɗin suke duka, haka ne za a ce ko ka yi ko ka tura mutum in ya yi subscribing na wani abu, za su biya ka. So wannan shine taƙaitaccen bayani game da GG Agency. Sai yanda mutum zai mallaki account. Akwai wanda su mun magana da yawa akan yakan ɗauki kwana nawa kafin su yi approving, ko kuma sun buɗe account a GG Agency amma har yanzu ba su musu approving ba. So yanda yake, baya wuce awanni suke approving. So yanda abin yake shine, bayan ka yi apply ka buɗe account, wanda akwai bidiyon da na yi yanda mutum zai buɗe account ɗin. So bayan ka buɗe, za ka jira shi yayi nan da wasu awanni ka ba shi. So za ka sake komawa cikin app ɗin ne ka yi login. Ba lallai su tura maka ta Gmail ɗinka ba, za ka koma cikin app ɗin ne ka shiga ka gani. In ka shiga ka ga ya wuce maka, to sun yi approving ɗinka, sai dai ka fara aiki. Idan kuma baka gani ba, in kana so ka sami approve da wuri kuma, za ka iya tura musu da feedback bayan ka yi buɗe account ɗin, but amma yakan ɗauki awanni ne. So idan ka ga ba su tura maka ba, wasu maybe wasu suna jira sai sun turo musu ta cikin Gmail ne. So ba lallai su turo maka ta cikin Gmail ɗinka sun yi approve ba. Kawai za ka je wajen login ne ka yi login na account ɗin da ka wannan ɗin, za ka gani za su maka, za ka ga ko sun maka approve ko ba su maka ba, amma dai baya wuce awanni za su maka approve na account ɗinka ka fara aiki da shi. So sai yanda mutum zai samu traffic kuma, wanda wannan shine yawan tambayoyin da wasu suka min. So yanda za ka samu traffic kuma, so offers ɗin sun kasu kashi daban-daban ne. Akwai offers na nan Najeriya, akwai kuma offers wanda ba na nan na Najeriya ba. So ya danganta da offers ɗin da ka ɗauka. Yawwa, so idan ka ɗauki wanda idan ka tsaya a iya offers ɗin Najeriya ma, za ka yi making kuɗi a cikinsa sosai da sosai. But amma idan ka duba sauran offers ɗin, za ku ga sun fi biya mai kyau gaskiya a sauran offers ɗin. A wannan offer guda ɗaya za su baka $26 da dai sauransu dai, za ku gani idan kuka shiga, wanda na muku full video akan wancan kan yadda mutum duk da ga offers ɗin. So yanda za ka samu traffic kuma, za ka iya amfani da Facebook. Akwai Facebook, za ka samu traffic da yawa a Facebook. So ya danganta da kalan offers ɗin da ka ɗauka. Kun gane? So idan ka ɗauki offers na ƙasashen waje ne, so za ka je ka yi join na groups wanda suke relating da wannan ƙasan da ka ɗauki offers ɗinsu. Kun gane? Idan ma na Naija ka ɗauka, shi ma still za ka je ka nemi groups wanda suke relating da Naija ka yi join. Bayan ka yi join, za ka tura musu, za ka haɗa, za ka ɗan yi making wannan ɗinka wanda zai ja hankalin mutane Kun gane? Za ka yi title ɗinka, bayan ka yi title ɗinka za ka saka wannan, za ka saka link ɗin. So duk wanda ya shiga ya join zai wannan. Haka kuma za ka iya tura wa friends ɗinka, za ka iya tura wa abokanka. Wanda ka tura masa ya sign up, za ka je ga kuɗinka ya hau, ba wani problem. So na zo dai in nuna muku yadda strategy da mutum zai bi ya samu wannan na da yanda mutum zai tsara abunsa. So ban so wannan bidiyon yayi tsayi, but amma dai zan jero muku yanda mutum zai samu traffic ɗin ne. So za ka iya samu, kun ga a Facebook akwai, Pinterest akwai, Quora akwai, Insta, duka waƴannan za ka iya samun traffic. Haka kuma WhatsApp ma. So idan kana da friends za ka iya samun duka traffic a waƴannan wajajen. Duka za ka samu traffic wanda za ka tura duk wanda ya sign up haka ba, eh, duk wanda ya sign up za su biya ka. Wanda a description na kowane offer za a gaya maka me ake buƙata ka yi a offer ɗin da title ɗin offer ɗin. So before ka ɗauki kowane offer, ya kamata ka duba description me ake buƙata, kar ka je ka yi wrong abu, abin da suke buƙata daban, abin da kai kuma kai a offer ɗin daban, ka ga kuɗinka bai hau ba ka ce ko wannan ne. A'a, ka fara duba description na kowane offer da ka ɗauka, kafin nan sai ka je ka gudanar da offer ɗin. So the next thing kuma shine yanda mutum zai cire kuɗinsa. So bayan ka tara kuɗinka a GG Agency, daily withdrawal ake yi, kullum ake cire kuɗi, ba wai sai kuɗinka ya yi watanni ko ya yi kwana kaza ko ran kaza suke biya, a'a, daily suke biya. So hanyoyin payment ɗin kuma akwai irin su crypto wanda sun fi sauƙin daɗin payment. Za ka je ka nemi wani exchanger ko Binance ko KuCoin ko Bybit da dai sauransu dai. Za ka zo ka yi selecting na payment ɗin da kake so, like USDT. So za ka saka na crypto kenan. So za ka je ka ɗauko wallet address a can exchanger ɗin da ka buɗe ɗin. Bayan ka ɗauko wallet address, za ka zo ka saka, za ka na cire kuɗinka normal normal, lafiya lafiya, ba ka da wani problem. So wannan shine taƙaitaccen bayani game da GG Agency, wanda akwai bidiyon da nake so na muku akan yadda strategy da mutum zai bi ya samu traffic, but amma ina so in ji ra'ayinku game da wannan. Idan kuna buƙata, ko ku rubuta min yes a comment section na wannan bidiyon, sannan ku yi like ma wannan bidiyon. Kuma insha Allah zan muku dropping bidiyon yadda strategy da mutum ya kamata ya bi ya samu traffic da yawa a link ɗinsa.